والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 19 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 23 ga watan Agustus shekara 2024, shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Ishaq bin na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Masri al-Jundi, wanda ya wallafa kan madhhab al-Imam Malik bin Anas, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, ya karɓi ayyukansu. Wannan madhhab na Imam Malik mazhab ne wanda aka gina shi a koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa a cikin risala wa fi ittiba'i salafus salih najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Koyi da bi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne abin koyi da a cikin abin da ake ta'wili shi na littafin Allah da sunna. Haka nan kuma bin abin da suka yi fitar da shi na istinba'i na ijtihadin su shine fi cancanta a yi abi. Kamar an sami Ibn Salah yake cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik ya kasance mazhabin mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a a cikin shi. Mun san ko yadda bid'a take, kamar yadda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai, to ga shi ga wannan mazhab na Imam Malik, Allah ya ba mu iko riko da ita. To har yanzu dai muna babi da ke magana kan auratakayya. Wa amatahum bidhalika. To ainihin wawu ataf, sai mun dan koma baya da ya ce wal kafiratu illa al hurratu al kitabiyya, an haranta mutum ya auri kafira, sai aka yi istisna'i banda kafiran nan, banda ya ta ahlul kitab, Kirista ko Yahudu, bi kurhin, amma ya zama an karhanta mutum ya auri Kirista ko Yahudiya. Wata akkada bidar al-harb, wannan haramcin nan kuma yana ƙara tabbata, yana ƙara tsanani in za ka auri Kirista a ƙasansu, kamar ka je Amerika ka auri Kirista ko Ingila, ko ka je Isra'il ka auri Bayahudiya ko Kirista a cikin ƙasashen kafirai. Walau yahudiyatun tanassarat. Kuma wannan da aka ce ahlul kitab, illa ahlul kitab, ko da ita asalinta ba yahudiya ce tanassara ta koma ba yahudiya, ta koma Kirista, ba komai ka aure ta. Wal aks ko wa bil aks, haka na aks, Kirista ce kuma ta koma ba yahudiya, ita ma babu komai ka aure ta. Wa amatuhum bil mulki, wa da can an ci hurral kitabiyya, za ka iya auren ɗiya Kirista, ɗiya ba yahudiya, amma in baiwa ce Kirista ko baiwa Bayahudiya, to tana halatta ne bil mulki, in ka mallake ta baiwarka za ka take ta. Amma da aure fa la, an haramta ka aure ta da aure. Domin in ka aure ta da milki, bil milki ya ne ta hillu laka, ‘ya'yanka musulmai ne, kuma in ka mutu ta zama ummu walad, wani ba zai mallake ta ba.
Amma in ka auri kitabiya, ama ba Yahudiya ko Nasara, baiwa, ai baiwa wani ko? Aha. To akwai matsala nan. In ta haihu, ‘ya'yanka musulmai ne, amma bayin wani kafiri, kuma akwai yiwuwan shi wannan kafirin ne ya sayar da ita zuwa wani kafiri na daban, sai aka haramta aure. Shi yasa Allah ce wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. Allah ya yarda cewa in baka da kuɗin da zaka auri diya, to ka auri baiwa, amma bai wannan ta kasance mumunai daga musulmai. Ba so ka auri mai bayi daga ahlul kitab, don ka kamar da 'ya'yanka ƙarƙashin ahlul kitab. Musulunci bai dama, al-islam ya'lu wala yu'la alayhi. Musulunci kullun sama yake. Kullun naka kawo muku wasu abubuwa don babin qiyas. Ba yadda ɗanka ya zama bawan wani kafiri ba. To yaya muka yadda ba wai ɗayanmu ba, a daula da dukiyar daula gaba ɗaya kakaf ƙarƙashin kafirai? Muna da wani uzuri wurin Allah? Malamai ba su da hankali su gane, su fahimci wannan abu. Baiwa ce fa, kana son ta, ta baka sha'awa, amma baiwar wani, ita Kirista, kuma baiwan wani kafiri ko baiwa ma wani musulmi. Amma an ce ka aure ta don ƴaƴanka kasu zama ƙarƙashin me? Kafirci. Amma ga daulolin musulmi, sannan kuma mukawwinatul quwwa, duk abin da zai ƙara ma musulmai ƙarfi, Allah ya ba mu shi nas cikin Qur'ani. Nassi fa, ba wai sai mun je mun yi istinbadi ba. Nassi ne ga shi inda za ku yi quwwa, wa'tasimu. Sannan kuma wa anzala al-hadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas. Ga sunan nassi yanda Allah zai sa mu ƙarfi. Ala arrami huwa al-quwwa, arrami huwa al-quwwa. Duk abin da yake sa mu ƙarfi, Allah ya gaya mana shi nassan fil Qur'an. Saboda kana son gaya muku gaskiya, ba wai musulmi afrad aka ɓace ba, al'umma ka umma ta ɓace, al'umma ka umma ta ɓace, illa istisna shine ta'ifa, kamar yadda shi la tazalu ta'ifatun ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haq la yadurruhum man khadhalahum. Irin ta'ifa kamar kai maganar Taliban, kai maganar Hamas, kai maganar wayannan da suka tsaya akan addinin su na sunna, ba sa zagin sahabbai, kuma suna yaƙin wa? Suna yaƙin kafirai. Amma ka zo kan wani maganan Iran ko maganan Saudi Arabia ko maganan wannan, duk shirme ne, bola, kayan bola ne. To me za su nuna na musulunci? Me za su nuna maka na musulunci, alhali dukiyarsu gaba ɗaya kakaf tana hannuwa? Tana hannun kafirai. Sannan kuma duk malamai, malamin da ya tashi wannan maganar nan da nake yi, da Egypt ne ba zan iya ba, da Saudi Arabia ne zan iya? Wa'azi ma ba za ka iya ba. Kai malami ya tashi ta maka wani kuka a kunutin biɗa, kunutin biɗa, biɗa kawai suka iya. Yan sufaye kan masu yi murna don ba a ma magana su, ba a magana su. Sufaye kasu wani murna ana taɓa Saudi Arabia ko kasu yi murna don ba a magana su. Domin sai mutum ya zama ya miƙa wuyan shi ga Allah da manzon Allah. Wa qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Su ba su miƙa wuyan su ma annabi abun koyi ba ne. Magana ina son annabi duk ƙarya ne, duk ƙarya ne ba, dajjalun kazzabun. Ba wani annabi da suke so, domin wanda ke son annabi sallallahu alaihi wasallam yana kishin addinin shi, ka a taba shi. Ba yanzu muke magana Malik ba, Wa kana mazhabu ahlul haqq min ghairi bid'a. Duk mai son annabi bai son a taba addinin shi, bai son a taba mishi. Wani abu da suka ke ko kuma kun gansu, wani ke cewa wai ahlul kitab ma za su shiga aljanna. Eh, akwai, naji mutum biyu suna faɗa haka cikin wai ahlul kitab ma yan aljanna ne, irin innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiyuna man amana. Wannan aya suke amfani da ita. A'a, ba su gane ba. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna. Ayar da ta kwance musu zani a kasuwa ita ce lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkin, munfakkin. Wato ba Allah ya basu akan nasarancin su, Allah ya basu akan yahudancin su, Allah ya basu hatta ta'tiyahum bayyana. In bayyana ta zo shine Qur'ani da Annabi Muhammad. Bayan Annabi ya zo ba wata hujja sai Annabi Muhammad, ba mai shiga aljanna sai shi, sai ta hanyar shi. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, sai annabi. Sai wanda zai ce a ta ai ba, wallahi duniyar nan gaba ɗaya kaka ba wanda bai ji da annabi, bai ji magana Annabi Muhammad. Kun ga America da ta yi tashe, ta yi bunƙasa, ta yi ƙarfi, ta je Vietnam tana kisan mutane, arna ne ma take kashe su. Sai Allah ya fitar da Muhammad Ali. Yau Muhammad Ali ɗan mai sunan shi? Akwai wanda bai san shi ba? Zai ku ba ku san shi ba, amma su sun san shi. Ya zo ya ce ya musulunta. Sai suka fara neman mai musuluncin nan. Shin musulunta Muhammad Ali ta isar hujja a Turawa? Bayan shi Mike Tyson ɗin da ya zo ya musulunta ya isa hujja a Turawa. To uwa uba da aka yi 9/11, yara daga Saudi Arabia, daga Lebanon, daga Egypt suka shiga suka kai wa America hari. Ban yadda da harin su ba kuma ban, amma me aka ce wani irin yara ne? Aka ce ai musulmai ne. Shi kenan sai suka dinga binciken musulunci. Shin da'awa ta kai ba ta kai ba? Shi ne nake son ce. Har akwai wani istilah ana cewa Islamophobia a Turai yanzu. Da ka ce Islamophobia an sani. Suna nuna wani kyaman musulunci. Sun san musulunci har sun san abin da ke cikin littattafanmu. Har za ka ji wani ya ce maka, "The problem is that your prophet married a girl," ya auri yarinya shi ka ashe sun karanta kenan ko? To wai zai ce wani wai bai san annabi ba? Wai annabin ƙarshe, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran. Wallahi ya isa kowa. Saboda haka wanda bai yi musulunci ba ya kafirta, ba magana aljanna. In misa suke son ba mutane da Allah bai ba su aljanna aljanna ba, wanda Allah ya ba su aljanna kuma su ƙwace mushi? Daga salafiyyan nan ko sufiya, duk ɓangaren biyu naji suna magana. Akwai cikin ɗaliban namu wanda gaskiya sun yi wa'azi sun tafi, amma sun bar barna.
Baya da kura.
Sun bar baya da kura. Duk shirme. Dan ƙasa ce malamai sun mutu. So bai aka ce al'a'ma fi mamlakatil amiya malik. A koko al'awar kai ba amma. Mutum ne mai ido ɗaya, amma duk garin makafi sai ya zama mai. To amma ido ɗaya isa? To haka suka same ku, haka suka sami mutane makafi suka dinga watsa abubuwa shirme, duk shirme, yawancin shirme suke magana. Wala zal har yau masu ransu suna nan suna watsa me shirme, ba sa karantar da mutane littafi. Ko kun lura? Wa zai iya karantar da wani littafin sunna?
Wallahi ba su iyawa. Ba su iyawa.
Allah ya shirya da mu. Allah ya fi muna gaba ɗaya. To wa amatuhum bi milk, sai da aure. Wa sai da aure. Wa qurra alaiha in aslama. Wannan alaiha damir haɗin nan zai koma hurra kitabiyya. In kun duba nasima zai koma hurra alkitabiyya. Mutum ne an ce kada ka auri, an ce ka aure Kirista ko ka auri ba Yahudiya, an yadda kai musulmi ka aure ta, amma bi kurhin, An karhanta haka domin 'ya'yanka ake tunani yadda za ta zo ta lalata maka 'ya'yanka. To nan in Kirista yana aure da Kirista ko ba Yahudiya, ko Yahudi yana aure da Kirista ko wannan, sai ya musulunta.
Bayanta.
Eh, matar shi Kirista, shi ba Yahudi, ko matar shi ba Yahudiya, shi ba Yahudi, ko haka dai duk aure tsakaninsu ba wani abu. Sai shi mijin ya zo ya musulunta, ƙurrira alaiha, sai a ce to aurenku yana nan, matakka ce, wannan auren da kuka yi musulunci ya yarda da shi. Amma wannan auren ko ya ce wa anki hatuhum fasida, auren gurɓatacce ne, amma musuluntakka tunda musulunci ya yarda da musulmi a auri kitabiya, ya sa wannan auren da yake gurɓatacce bai ɓaci ba, sai a bashi, ba zai sake aure ba, za a karrara shi akan abin da wato za a tabbatar da shi akan wannan auren.
Wajen auren nan.
Eh.
An ce la nikaha illa bi waliyyin
Sharuɗan musulunci, eh.
A musulunci.
Eh.
To wannan aure na Kirista, kaga ba gidanmu za a zo ba, in ni ne misali gidan sariyan za a to su za a je a ɗaura. Shi ne muka batun wannan sadaki ne kafin aure.
Kana maganan musulmi ya auri kitabiya, nan muna maganan Kirista ya auri Kirista, sai Kirista ya musulunta. Ya zo, Kirista ya zo maka, na musulunta, kana da mata? Eh, ina da mata. Ƴaƴan ku nawa? Ƴaƴa biyar. Ya za ka yi? Za ka ce me, ta saku? Eh, ba ta saku ba. Amma ba ma guje ya zo ya musulunta nan, kai me addinin ka? Kirista ne? A'a. Ba Yahudi? A'a. Musulmi? A'a. Me kawai ni dai ba ma guje ne kawai bugu. Amma ya zo ya kalmar shahada ya musulunta, matar kafa ita ma iri na ce ba ma gujiya, to ta rabu da shi. Duk zai zo ya bayani hankalin sha.
In za mu kalli auren Kirista, su ma gaskiya suna da zan za a ce wakili da wali da shi.
Ko ba su da shi, ko ba su da shi, ko ba su da komai, kawai zaman wajo ko ne kuke kira ko menene, in dai an ɗauke shi mata da miji, in an ce wace ce matarka, sai ce ga ta nan, za mu zo kai.
Amma malam, ya halatta ta saboda ni?
Eh?
Ya halatta saboda ni na aure ta?
Ina ruwanka da imaninta? In ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ta zama mai zuciya fa. Shin kalmomin nan wasa ne? Misali, barin baka misali. Yau a ɗauko kuɗi maƙudai 1 biliyan naira, a ce ka je coci ka ce kaya da Isa ɗan Allah ne, za ka yi? Ko za ka yi tunani? O zai wahala? Zai wahala? Eh? Eh? Ba zai yi ba. San mutanen nan da suke tsayawa suna la ilaha illa, kalmomi me suke faɗa fa za ta kankare ma mutane zunubansu fa, za ta jefa mutum aljanna kai tsaye. Ba ƙaramar kalma ba ce. In zai faɗe ta dan kuɗi, wal mu'allafati qulubuhum, ya faɗa, ya deme ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kalma yayi amme shi, yayi Abi Talib, yayi ya faɗe ta, yace da ita maka hujja ga gaban Allah, yake faɗa bal ala millati Abdul Muttalib. Ba san kalma ba ce. Saboda haka in mutum ya yi shi kalmar shahada ya zo, kan ku ce wai kuɗi yake nawa ko kuɗi ko ma me yake nema zai faɗa. Kai in kana neman kuɗin aka ce ka ce haka za ka yi? To.
Malam, kafin a ci gaba. Wannan da aka ce Kirista da Kirista, namiji da mace, in ɗaya ya musulunta, aka ce ƙurrira ko?
Eh, ƙurrira alaiha.
To, ƙurrira alaiha ɗin malam, kafin mu ce ƙurrira alaiha ɗin za mu iya bincike mu ga babu mawani'ul.
A'a. Kirista ya zo da Kirista ya ce matar shi ce, ba ruwanka yadda suka yi auren.
A'a, ba wai yadda suka yi auren ba. Babu wani abu mawani'ul Tazawija tsakanin.
Eh, akwai, za mu zo mu yi magana shi. Za zo yi magana in ya musulunta kuma sai a duba shin babu mani abin da ke aure, misali aure diyar shi, ya wai kanwar shi, duk za a zo yi magana kan wannan. Ku dan hankuri kaɗan. Saboda ka anki hatahum fasida, auren su gurɓatacce ne. Me yasa auren su gurɓatacce ne? Domin ana magana mutum ya musulunta, ana magana ya musulunta, ya kalmar shahada, ita ce babba da za ta tsirar da shi. Ba a tunanin abu wanda yake ƙasa, ba tunanin wanda ke ƙasa. Aure ƙasa ne, saboda ka auren gurɓatacce ne, mun san gurɓatacce ne, amma ba shi ne matsalar mu yanzu ba. Matsalar mu shine musuluncin su. Kun gane? Wa alal amati wal majusiyya in ataqat aw aslamat. Ita kuma baiwa ataqat, ita baiwa in ta zama ta yantu, ko majusiyya ta aslamat, ta musulunta, walam yab'ud, sai lokacin kuma bai nisa ba, ka shaharin, kamar da a ce wata ɗaya, sannan ita ba an ce an hana a taki a auri ama ba, to amma sai ta yantu. To in ta yantu koko majusiyya ta musulunta, to wannan ya halatta mutum ya aure su, amma ya zama bai daɗe ba tsakaninsu, tsakanin musuluntan mijinta da musuluntanta, ko tsakanin musuluntan mijinta da yantuwarta. Domin in mijinta ya musulunta, ita kuma baiwa ce, ba a yadda musulmi ya auri baiwa kitabiya ba ko? To ana ba su ɗan tazara na wata ɗaya, kada ya nisa, tazara na wata ɗaya. In ta yantu, alhamdulillah, sai a bata akan aurenta, amma in tana na abun nan, a bata wata ɗaya. To wahalin gufila aw mutlaqan ta'wila ne. Shin in shi ya zo ya musulunta ga ta kuma majusiya misali, ana nufin za a bar su ne? Shin in har an samu sakaci, yani gufila, ba a kusantar da ita ga musulunci ba, misali ya musulunta yana da mata majusiya, aka ƙyale ta a majusancin ta har sai da kanta ta ga kyan musulunci ta musulunta, koko ana nufin matan nan da ya musulunta sai ya zo aka kira ta, aka tsayar da ita, aka ce ke auren ku fa in baki musulunta ba ya ɓaci. Tsayarwa ɗin nan shin yana cikin sharaɗi ko bai cikin sharaɗi? Shi ne cewa in gufila aw mutlaqan, ko haka nan sakake, ko ba a nemi nuna mata mai musulunci ba. Akwai ta'awili guda biyu daga cikin littafi. In ku duba ya ce lahu ta'awilani, yani fa fi tahdhib wa in aslama dhimmiyun aw majusiyun, in musulmin dhimmi wanda yake kafirin amana ya musulunta, ko majusi, wata tuhu majusiyya, ƙarƙashin shi kuma akwai mace majusiyya, urida alaiha alislam, sai a ce zo a gita mata musulunci, zo ki musulunta. Wa yana batu in take waqa'at alfurqa bainahuma, sai a ce araba tsakanin su. Wa in aslamat ta'ayyana zawjatu, amma in ta musulunta to ta ayyana, ta zama matar shi, malami yab'ud ma baina islamihima, matukan tsakanin wannan musulunci da nashi da nata bai zama ya akwai tazara mai tsawo ba. Shine ta'wili na farko. Wa ta'wil Ibn Abi Zamanain, shi cikin manyan malaman malikiya ne, ya ce innaha zawjatun in aslamat ba'dahu bi shahr, in ta musulunta bayan shi da wata, wala urida alaiha al-islam qablahu aw abatu, ko da an nuna mata musulunci kafin musuluntarta, koko an nuna mata taƙi, duk da haka dai daga baya ta musulunta, to za a yi wannan khilaf ne fil mazhab, ta'wili guda biyu. Wani lokaci mutane in suna iya tara da alal mazhab sai su ce ta to ai kuma mazhabinku wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kuma mazhabinku wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ko to wanne za mu riƙe? Ko ba su ce haka? To kai ma ka zo mun da mazhabinka da wane bai cewa kaza, wane bai cewa kaza, mu gani.
In yana da mazhabin ke.
Babu shi.
Babu wani rijal mina rijal sai wani ya ce haza thiqa, wani ya ce wala yu'khadh minhu bi filsin, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Su kansu babu wani mazhabin da babu aqwal, babu wani Imam min al-a'imma da bai da aqwal. Wani lokaci ya faɗi haka, wani lokaci dalilin kuma ya zo mishi haka ya ce kaza, babu shi. Dole sai a zaɓi wanda yake mazhab manyan malamai suka zaɓa aka tafi a kan shi. To wani zai ce to in har Ibn Qasim zai iya saɓa wa Malik, to ni ma kenan zan iya saɓa wa Malik. To mun ji zaka iya saɓa wa Malik, ni ma da kake gaya mun zan iya saɓa maka.
Shikenan.
Ba shi kenan ba?
Shikenan malam.
Ya zama da'ira, tafi da kayanka, na saba ma. Ko dole sai na bi naka? Mutane ne ke son rusa addinin musulunci, kuma shaitan ne ke musu haka. Wala nafaqa. To tsakanin musuluntar shi da musuluntarta, wanda an ce an ba da wata ɗaya kafin a canja aure, amma wata ɗaya wuce to sai da sabon aure in ta musulunta ma. In dai lokaci ne kaɗan kamar wata ɗaya ba komai, ba su ta sake musulunta ba, sai ta ci gaba. Mutum ne Kirista amma yana aure da Hindiya, yar Indiya, Hindus, Hindu, sai musulunta. Shin wannan da ya musulunta an kira Hindiya ne an ce mishi ke musulmi fa, tunda mijinki ya musulunta bai auren mushrika, an kira ta ko ba kira ta ba? Nan ne tawil yake biyu. Amma mazhab ya tafi akan a bata wata ɗaya, in ta musulunta a cikin wata ɗayan nan an kira ta ba kira ta ba, to tana nan matar shi, ba sai an sake aure ba. To cikin wannan lokacin nan da ya musulunta da wata ɗayan nan, wa zai ciyar da ita ciyarwar mata? Shine musulunci ya ce la nafaqa, ba zai ciyar da ita ba, domin me? Ita ta hana kanta a ciyar da ita don ta ƙi me musulunta, ba za a ciyar da ita ba. To aw aslamat thumma aslama fi iddatiha, koko ita ce ta fara musulunta sannan shi mijin daga baya musulunta, amma kafin ta ƙara idda, domin daga musuluntarta rabuwa ya zo rabuwa, musuluntarta ya ta rabu da miji, tana cikin idda sai ya musulunta, to tana nan matar shi, ba san sake aure ba. Walau talaqaha, ko da cikin kafircin nan ya sake ta, ya ce anti talik, domin sakin shi sakin banza ne. Musulunci bai kula da hukunce-hukuncen kafirai matukan tauhidi bai zauna ba, ya zama lagu. Wala nafaka alal, haka nan kuma babu ciyarwa alal mukhtar akan abin da yake Lakhmi ya zaba. Wal ahsan, kuma abin da yafi kyawo. Al ahsan, al ahsan yana da kin masadir tashri', masadir at-tashri' al-istihsan. Malik yana cikin wayanda ya assasa, ya ce 19 in zaka duba hukunce-hukuncen shari'a cikin 10, 9 istihsan ne. Shi kuma ɗalibin shi Shafi'i yana ganin la, istihsan kaman kirkiro shari'a ne da hankali da ƙwaƙwalwa. Man istahsana faqad shara. A tsakanin mazhab. Saboda haka mazhab na Malik, ku duba kuma wannan abu, wannan ilimi ne don ku talabatul ilm ne. A mazhab al-arba'a na sunna, arba'a na sunna, Abu Hanifa ana sa shi mina tabi'in, da ana cewa ga sahabi, saboda yake shi yana cikin salaf, shi kanshi salaf ne. In Abu Hanifa yayi magana kawai qala salaf, shi kanshi salaf ne. Bai yiwa irin shi tabi'ai Irin shi da tabi'in tabi'in su ne malaman shi, su ne ɗaliban shi. Ya zama abin da yake faɗa su zo su kewaye shi, suna karatu wurin shi, suna ɗaukar ilimi, ya zama wai shirme yake yi. Bai yiwa, darajar su ta wuce haka. Saboda haka shi salaf ne. Malik shi kuma salafiyya ya ɗauka ta Madina, malaman Madina wanda Umar tun lokacin Umar ya hana fitansu. Kun san da duk wanda bai bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jihadi ba munafiki ne ko, sai dan yana da uzuri. Amma lokacin Abubakar da Umar suka ce, lokacin Abubakar sahaban fita suke yi, da su aka yi jihadin hurubul ridda, suna ta mutuwa mahaddatan Qur'ani. Umar sai ya gane wani abu, fiqihu shi ke tsare addini, sai ya ce yanzu manyan sahabai irin su Ali bin Abi Talib, su Talha, su Zubair, wannan ba maganan fita jihadi. Akwai matasa sun taso, sun ku tsaya a tsare ilimi, dan fatawa ta zo sai a kira ku a zartar da hukunci, domin kai da yawa, kai biyu sun fi me yafi kai me. Sau Madina sai ta zama university ta musulunci, nan fiqihu yake, nan sunna take, darus sunna. To Malik Allah ya fitan mana da shi, sai ya nade ilimin nan, bai bari wani ya kubce ba, aka dawwana shi abin da ake yi a Madina. Domin bayan sai sun kare harwagen yawace yawacensu, in an zo ana neman sunna dole sai an dawo Madina. In ana neman sunna sai an dawo Madina dole, domin na za ka same ta sai Madina ta rasu. To Malik ya ce bari mu naɗa sunna, ita ce ginshikin addininmu, muna karɓar hadith, muna karɓa idza wafaqa shurutana, in bai dace da sharaɗin mu bala na turkuhu wa natrahu, mukan yi watsi da shi in bai dace da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take Madina. Kuna fahimta? Shine Malikiya. Ash-Shafi'i shi kuma yana da nashi ru'ya daban, saboda ka wayannan masu muna balbala asalin ru'yar su Shafi'iyya ce. Shi yana ganin hujja ita ce nassi, kitab da ma ruwaya marfu'an, wa qawlu sahabi laysa bi hujja indahu. To amma Shafi'i ya bambanta da su ta hanyar Allah ya bashi malaka lugha arabiyya. Qurashi ya ji ya iya larabci sosai, fasih. Sannan kuma ya zo zamanin da musulunci bai gurɓace ba, domin akwai mutane kan su Malik su bai gurɓace ba. Saboda haka fatwan Shafi'i tana bambar da wanda zai zo bayan shi ya hau kan tafarkin Shafi'in, domin bai da malaka ta Shafi'i. Saboda haka shi a wurin shi inda an kawo nasi ya inganta to shi kenan a yi aiki da shi. To wanda ya buɗe ƙofa ta wurin shawafi'a ɗin, in duk wani abu ya taso kamar yanzu tasawuf da ya fito daga mashriq, tasawuf sufanci ya fito ne ta hannun malamai na Shafi'i kamar Al-Ghazali. Malamin Malikiya shi kuma ba yadda za a yi ko da tasbaha ya ce ku riƙe, domin za tambaye ka man sabakaka, man laka ƙwadwa, wa ya riga ka? Kun fahimta? Sai wacce bid'a ta laɓe da mazhab na Shafi'i sai ta shigo mana, domin da an kara hadisi mace ma qaumin fi baiti min buyutillahi, sai su ɗauko kawai a ce a zo a taro majalisar zikir a dinga wani lokaci har haushi ake yi, haushi. Shin Shafi'i yayi haushi? Shafi'i ya shimfiɗa kyalle? To Malik ya ce al-istihsan, na tsaya al-istihsan, istihsan kullum zaka duba adilla sai ka alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu, ai aya ce ta Qur'ani, kullum ka duba ahsan ce.
Kamar yanzu kwanan nan da aka yi ta rikici, shin a yi zanga-zanga ko ka a yi zanga-zanga, a yi zanga-zanga ko ka a yi zanga-zanga, sai a zo a ɗora a fefe a gani wane ne ya fi maslaha. Fanattabi'u ahsanahu. Tunda babu wani nasi, ba za ka ce haram ba ne don babu aya da Qur'an ta hana ka yi kuka an matse ka.
Haka yake malam.
La yuhibbu Allahu jahara
Su'i min al-qawl.
illa man zalim wa kana Allahu sami'an alima. Allah bai hana ka ba, bai hana ka ba an matse ka ka ce a'a ka ihu. To kun ga nan al-istihsan za a yi, wane ne yafi alheri? Shin mutane su zo su nuna su yi zanga-zanga, ko wasu ce a'a akwai mafsada? In mutum malami ya zo ce a'a ku yi hankali, kamar yadda ɗan Sudani na ya zo ya ce ku yi hankali daga zanga-zanga za ta iya farawa ta hanyar kirki amma ta ƙare ta me? Ta sharri. To in malaman ilimi suka yi bincike suka ga cewa sharrin nan zai shigowa, kamar ni da naji wannan wa'azin shi a Arewa House, ya na yadda cewa za a iya ƙwace zanga-zangan nan a yi barna da ita, ba wai don haramun ba ce, halal ce, ba wani abun da ya hana ta, amma za a iya ƙwace ta. Sai dai kafin haka wata rana na ce muku fa Najeriya ba kaman Sudan ba ce. Najeriya ba kamar Sudan ba ce, amma kuma da ya mun bayani a can sai na ga akwai hankali a cikin maganar shi. Abin da ya kuma ya ƙara tsoratar da ni, ɗan buhuhunan alkama na ajiye a ƙofar gida kawai biyu suka sace. Na ce a gidan ma na san a cikin gida. Sannan gashi nan Gumi College muna gyara don maganar nursing. Yaro wanda ke islamiyya, sunan islamiyya shi wa Kitabu wa Sunna, ya sace muna wayoyin da aka so na lantarki. Ba haka ba ma ya bi air condition yana yayyankewa. Na ce to irin wannan yara in sun fito zanga-zanga tabbas za su yi ma mutane ne. To kun ga nan ana tarjihi ne, ana mutane saha. To sai kuma da aka fara zanga-zangan da na ga wata yarinya ta fito tana bayani, ta ce ga ciwo ma take yi, ta fito zanga-zangan farko, ta fito na biyu, domin ku ba ku san halin da muke ciki ba, mun kai har tafasa muke ci. Mutane an kai su an danne su da ba su da wani abu, kai wa'azin ma ba a ji, suka fito. Da na ga wannan kuma na ce kai, lalle wanda aka kashe shi a wannan zanga-zanga insha Allahu shahidi ne inda Allah. Domin in bai taɓa mai zai kai malami ko ku malamai, maimakon ku matsa ma gwamnati ta yi sassabci, kullum maganar ku gwamnati ki sassabci, sai dai a'a jama'a kar ku yi zanga-zanga, jama'a ku yi da'atul amrul ma'ruf, jama'a ku yi kaza, shine maganar su. Magana gwamnati fa, wai kuma in za a yi ma gwamnati magana sai ka yi shi a hankali, amma in za ka yi ma jama'a sai ka musu tsawa.
Ba adalci.
Duka ka musu a hankali. Shine ya kai mu ga halin da muke ciki. Kuma da aka zo aka kare yaran nan suka ajiye makaminsu, sai kuma wasu malaman sai suka bi abun da gori. Ba mun ce muku ba. Shi ne kamata malami ya yi. Daman tuntuni na ce kai malami ka yi shuru a wannan al'amarin, ka sa mishi ido, ka sa ido ka gani. Amma da yake wayannan mutanen nan sun yi, kuma gwamnati ta ce ta ji, shugaban ƙasa ya ce na ji ku ji sosai, na ji kuna yunwa, na ji kuna wahala, amma ina yin gyare-gyaren da zai shafi rayuwarku duka, kuma ga gyare-gyaren da nake yi, kuma ya faɗa. Kuma da aka faɗa ɗin sai aka gane a ashe akwai wuraren da ya ɗan taimaka, amma mutanen da aka ba kuɗin ne ba sa yi.
Mutanen da aka ba kuɗin su ne ba sa yi. To abinda malamai ya kamata ku yi, su sa ido su ga kowa ana yi, ana raba abincin, su sa ana raba takin, su sa ido ana yin abin da aka ce a yi. Ba mu ce mutane ku shiru ba kuma sannan mu tsaya mu ga saba ido gwamnati ido, mu tsaya mu kalli abin da gwamnati take yi. Don haka ne insha Allah za mu samu uzuri wurin Allah.
Zanga-zanga ta yi amfani.
A'a, ai zanga-zangan nan inda ba ta yi ba ya za mu gane?
Za mu gane.
Yaro ya fito, soja sun kashe shi, soja suka yi rantsuwa suka ce wallahi da kuskure ne. Suka je wurin uban suka ba shi kuɗi, sarki ya je wurin shi, aka ɗauko shi aka kashi government house, aka ce kuskure ne, ko ba ci haka ba? To malaman sun ji kunya. Kun san kunyan da suka ji? Domin gwamnati ta ce zanga-zanga halal ne kuma kashe ku kuskure ne. Kun fahimta? Maimakon su su yi ma gwamnati wa'azi tuntuni, ni alhamdulillah na je na gaya ma gwamnati, ni na kira mutane ka ku yi zanga-zangan nan don tsoron kada a shige ta, amma wani ba zai ji ba. In ya fito to don Allah kuma yi mu'amala mai kyau, ka ku kashe shi. Ko ban ci haka ba?
Ka faɗa mana.
Ka ku kashe shi. Saboda haka gashi nan an yi ta. Najeriya ta zama irin Saudi Arabia, irin Sudan? Eh? Ba ta zama ko? To ma'ana nan gaba kuma in yara sun ce za su sake yi ko wani zai sake zanga-zanga, muna da bakin magana? Za mu ce za ta zama Sudan? Ba za ta zama Sudan ba. Saboda haka duk wanda ya ji an matse shi, an matse shi, ya zo ya kuka. Kukan shi zai sa a yi mai? An gyara. Kuma shi yasa mutanen za su ga darajar musulunci da musulmai. Amma sun ce kullum kuya kuke goyon bayan azzalumai, sai zama maganar malaman ma ba a ji. Kamar yadda ya faru, mutane da gaske sun rasa abinci, malamai suka ga suna goyon bayan gwamnati, sai ya zama suna magana ɗin ma ba a ji. Sannan wai duk wani abu da suke ji kamar su suke sa ake zaɓen mutane, zai zo wani lokaci ko kayi maganan ma ba za su ji ba mutanen. Ba yanda za ka yi ka sake yaudarar mutane da addini. Allah shirya da mu. To al-ahsan nan na tsaya muku ne, malikiya muna itibarin al-ahsan, saboda hukunci na canjawa da istihsani. Sai ka duba ka gani shin me yafi alheri, me yafi kyawo. Sai na kawo muku misali da zanga-zanga. Da farko muna ganin yin ta yafi don mu gwamnati sa abin da ake yi, kuma tsakiya muka ga kai akwai haɗari, kai ka kuyi. Sai kuma wayanda abun ya matse su, larura ta sa suka fito suka yi, muka ga kuma an zauna lafiya. Wannan fashe-fashen nan da aka yi a kudu gaba ɗaya kaka an yi fashe-fashe? Ba yi ba, domin sun gane zanga-zanga, sun gane yadda za su yi ta tsanaki. Mu ne ya rage mu gane. Na ɗaya kenan. Na biyu, an samu hanya ingantacciya wadda ta ce da yawa daga cikin wannan ɓarnan da aka yi marasa son a yi zanga-zangan ne, don sun fara zanga-zanga anti zanga-zanga ko zanga-zangan anti zanga-zanga, da 'yan zanga-zangan anti zanga-zanga na zanga-zanga, malaman nan da suka ce zanga-zanga haramun ce, nan ita kuma halal ce, don sun yi shiru. Sukutul alim, in ya ga abu ya yi shiru yadda ne. Wato ka yi zanga-zangan kar a yi zanga-zanga halal, ashe zanga-zanga halal ce.
Allah shiga ta mala.
To an ce da yawa ko 'yan siyasa ne, ko wasu masu mulki ne, ko jami'an tsaro ne, ana tsammani sun ba da kuɗi a yi wannan fashe-fashen don a ɓata mai. Mun ga wannan ra'ayul ayin a Egypt lokacin da ake yi wa Hosni Mubarak baltajiya, aka zo kan raƙuma aka dinga ɓarna, ba mu ikhwan ba ne, mun gani. Sai a turo wayansu su yi ɓarna don a ce ku ne a kama ku. Saboda haka al-istihsan min ash-shari'a shine 19 shari'a. Su kuma shawafi yana ganin ba shari'a ba ne, shi yasa matsalar shi gashi nan abin da suka haifar muna.
Yara su fassara hadisi yadda suke so, su haramta abin da suke so daga nassi, ru'ya zahiriya, su ɗauki nassi kawai su bashi, ba sa duba awaƙi, ba sa duba istihsan. Shi yasa in kun duba maganan Boko Haram na wata na taɓa gaya muku a baitin Shafi'i da yake faɗan cewa duk wani abu ba ƙala Allah ba ƙala Rasulullah ba wasawisu shaɗin, duk wani abu ba ƙala ba ƙala Allah ba ƙala Rasul ba, duk wani abu to waswashin shaitan ne. Hadha bait yunsab ila Shafi'i. Wannan maganan a cikin tawa'if a Najeriya su ke cewa kawai sai qala Allah qala Rasul? Yan boko me? Yan Boko Haram. Geography haram, biology haram, chemistry haram. Al-Ghazali a cikin littafin shi Al-Mustasfa, kitab usul ad-din, usul al-fiqh, ya kasa ilimi kashi uku: naqali da kuma wanda ke hankali da hankali. Da yazo wurin ilimin da yake hankali sai ce kal handasa, engineering, kal hisab, mathematics. Ya ce dukkan su shari'a bata kwadaitar a yi su ba, domin ko da za su zo da fa'ida, fa'idar duniya ce mai karewa. Boko Haram yana cikin al-Mustasfa. Amma a yi boko, a yi ilimi, a yi handasa, ku zuba al-zakhira na Alƙarafi al-Maliki, ya ce alƙali hukuncin shi da adalcin shi baya cika sai ya iya lissafi, sai ya iya handasa, sai ya iya kaza, sannan ba ka iya ma hukuncin musulunci sai ka iya boko. Kun ga mun yi dama sun yi na. Shi yasa za ka samu da yawa littattafai na malaman Malikiya arrad ala Shafi'i da yawa, don sun san abin da ya shigo musu a zamaninsu. Ba wai suna kyaman shi bane, a'a, ya buɗe musu mutane ƙofa da za su iya shigo da me da rikici cikin. Hatta wannan Ibn al-Arabi cikin littafin shi Ahkamul Qur'an yace shi kai to babu wata matsala da Shafi'i ya saba ma Malik illa fiha iskal, sai akwai iskal, wato iskal din ne bai tsaya ya fahimce shi ba. Hadha huwa Shafi'i. Sannan Ahmad yazo, Ahmad ya tara hadisai as-sahih wad-da'if wal-hasan wal-mawdu', duk suna cikin masnad. Sai dai me, Ahmad ba irin Hanabila na yanzu bane, ya iya tantance sahihin yayi aiki da shi. Littafin shi Masnad ne, yace duk abin da aka ruwaito na ruwaito, kuma alhamdulillah mun gode Allah da ya haka. Domin sai ka ce ma duk wani hadisin da bai Masnad Ahmad babu shi sam sam sam, qat'an kawai ka yanke ma da ifi ne. Domin har wannan karni na Ahmad ya bayyana hadisin ma ba a san shi ba, domin shi Ahmad ya ce duk abin da aka ruwaito sai na rubuto. So ki kaga ya nuna muna fatara zamaniya ya rubuta komai. Saboda haka wanda ya zo daga baya, zuwan shi bayan nan shine nuna da'ifin magana ce. Ya kyauta. Saboda haka Ahmad yana tattace abu. Abdullahi bin Ahmad din ya tambaye shi, shin mutum zai samu littafi an rawaito hadisi ake shi? An Ahmad ya ce a'a, sai ka tambayi mutane ilimi. Yana cikin wannan Muwaqqi'in al-Ilam na Ibn Qayyim wannan riwaya din. Ahmad ya ce la, kanka ga littafin hadisi sai ka fara aiki da su, sai ka tambayi ahlul ilmi domin su baka abin da ake aiki da shi, ba komai ake aiki da shi ba. To kun ga bambancin Ahmad da sauran kenan. Ashahid, yanzu da muke magana da muke ƙoƙarin raya mazhab na Imam Malik da wa'annan suka zo suna son su burne ta, ita ce hanya kadai da za ta tsirar da al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wani zabi kuma sai Malikiyan. Saboda haka duk wanda kuka ga yana kira gairaha yana cikin masu barna cikin ƙasa, duk yanda ya bayyana, duk yanda ya bayyana, sai dai in ko ya jahilce ta don ƙarancin ilimi da ƙwarciya, Ko yana da wani fasadi a zuciyar shi, yana son saitara, yana son ya mallaki mutane. Kun ga la tattabi anna sanana man kana qablakum, za ku bi hanyar Kirista. Kirista yanzu pastor ba abin da yake so kamar ya tara jama'a su yi abin da yake so. Wani har ya kai ya zo da Dettol ya ce ku sha, in sun sha sai ya ji daɗi. Ya ce ku je ku ci ciyawa, in sun je suna cin ciyawa sai ji me shi daɗin shi in ya sa mutane suna yin abu da ƙaryan sunan Jesus. To haka musulmi wani yana jin daɗi in ya baka wani lazimi, ya ga ka lazimce shi, ka bi sunna Annabi Muhammad, sai me? Sai ji daɗin shi, ya ce ana mai ɗa'a. Da an ce kaji za ka kawo kaza soyayya, ya cinye kaza ya baka kashi, ka je ka samu albarka kashi. Irin wayannan abubuwa matan mutane, alamanan Ali Sokoto, Allah ji kanshi, Sidi Ali Sokoto, Allah ji kanshi, ba abin ya ce ba inda ba a shiga da shi ba, amma ya tuba. Ba abin da ba a yi ba, Allah gafarta mishi, ya tuba. Ba wani abu suke so ba, saitara. Ba wani abu suke so ba, kullum a ce sun tara jahilai sun cika stadium, a ce su nuna suna shine kawai fa. Allah shirya da mu. Wal ahsan ko wa qabla al bina'i banat makanaha. Wa qabla al bina, in ya musulunta, in ya musulunta tana nan kafira, ka kuma kafin ya sadu da ita banat makanaha, a lokacin nan da ya musulunta ta zama ba'ina. Mutum na aure da majusiya, ko zimmi ne ko majusi, sai ya musulunta. Yana musulunta a wannan lokacin ita ta zama ba matar shi ba. A nan lokacin za ta yi auren wani nan take, banat makanaha. Aw aslama ko aw aslama ko ya musulunta illa al mahram. Amma in ya kasance ya da ya musulunta, da ba an ce in ya musulunta ba ana ba ta wata ɗaya in ta musulunta ko abin nan ko, to in mijinta ya musulunta, ita kafira ce, mijinta ta musulunta, ba an ce ba ba, to in ya musulunta to tana nan mata shi ko, illa al-mahram. Sai
aslama.
O in aslama, wa illa harma, wa in aslama, in su biyu suka musulunta, su biyu.
Shi ma ba ni makana.
To in aslama ne, in aslama ne, in su biyu suka musulunta, to ana barin su uqirra ala zawajihima. In macen ta in namijin ya musulunta, in namiji ko mace ta musulunta, nan take sun rabu. Amma in tare suka musulunta, ana barin su a musuluncin su illal maharam, sai dai in tsakanin su akwai maharam, kamar yana auren kanwashi, kafiri ne ke auren kanwashi, su biyu suka musulunta, to musuluntan sunan zai sa a raba. Domin musulunci bai yarda da mutum ya auri maharama ba. To wa qabla inqida'i al-iddati wal ajli, to tsakanin kuma kafin ta kare idda da kuma ajal, aure ne suka yi, Kirista ya aure Kirista, sai ya ce za mu yi auren nan namu har zuwa ƙarshen Disamba. Koko suka musulunta kafin ta ƙare idda, wannan duk ana iya barin su. To wannan auren da aka yi fa har sai Disamba ya zo, an sa Disamba, wata ma da lahu, kuma suka ci gaba da aure akan wannan. Walau tallaka, ko da ya sake ta saki uku, to duka wannan ba za a yi itibari da shi ba, domin sakin shi da sakin da zai mata lagawu ne, a musulunci bai yarda da shi ba, domin kafircin su kawai ake dubawa. Eh, tama da yalahu, ba an ce sun ce aure zuwa Disamba ba, ajali ko?
To sai kuma suka ci gaba bayan sun musulunta, suka ci gaba har zuwa wannan lokacin. Wannan auren har yanzu musulunci yana itibari da shi. Domin me? Domin ba a duba in ya ce musulunci bai yarda da shi, domin musulunci bai yarda da me mut'a ba. Ku duba sharhin shi. Qabla al-inqida'i, qabla al-bina'i aw ba'dahu fala yuqarri alaiha, ba a tabbatar da su kafin ta kare ko. Wa in wati'aha fiha ba'da al-islam, in kuma ya take ta bayan wannan idda, bayan musulunci, ta'abbada tahrimuha, ta zama haram gare shi har abada, domin ya take ta cikin idda. Wa illa an tazawwajaha ila ajalin, sai dai kuma in ya aure ta zuwa wani ajali, wa aslama, suka musulunta tare, aw ihdahuma, ko ɗaya daga cikin su, qabla al-inqida'i, kafin wannan ajalin ya kare. Misali ya ce zuwa Disamba, kafin ajalin Disamban ya kare suka musulunta su biyu, wata madaya kuma suka ci gaba ala zawjani ala zawjiyya, suka ci gaba da auren lahu akan zuwa wannan ajali, fala yuqirrani ala nikahihima, ba za a tabbatar da su akan wannan ba. Wa balaga ala taqrir. Wato mutum ne masihi Kirista, yana aure da Kirista ƴan uwanshi, ya ce auren mu zuwa Disamba. Kun ga sun sa ajali. To sai suka musulunta akan wannan aure zuwa Disamba. Da suka musulunta ma akan wannan aure zuwa Disamba, cewa Disamba ya zo za su rabu, to ba za a tabbatar da su a wannan aure ba, domin mu musulunci bai yarda da me da auren mutuwa. Shine yake nufi. Walau talaqaha thalathan, kuma koda ya sake ta, walau kana talaqaha wa huwa kafir thalathan thumma aslama, sannan musulunta, thumma aslama, ita ma ta musulunta baya da shi, bil qurbi, da kusa, aw aslamat, ko ita ce ta fara musulunta, thumma aslama, shi ya musulunta, fi iddatiha, a cikin lokacin take idda, aw aslama, ko su biyun suka yi musulunta ma'an, suka musulunta tare haqiqatan, yani musulunci su yi kalmar shahada, aw hukuman bi an jaa muslimin. In sun zo mana sun ce sunan musulmai ne ko ba su kalmar shahada ba, shine musulunta su hukuman ta hukunci. Wa adal mubalaga li qawlihi, ya qare mubalaga cewa ba yadda thalathan wa qawluhu ko sai mu za mu tsaya.
Akwai sauran.
A nan ya ce ina wa aqada in banaha bila muhallil, cewa in abana bila muhallil. Nan ba an ce in mutum ya musulunta nan take auren shi da kafira ya rabu ba, kuma in ya sake ta saki uku, in yake sake ta saki uku, ba kula da wannan saki ukun nan. Shi ne ce wa aqada, sai a sake mishi aure in abana, in ya rabu da ita saki uku bila muhallil. A musulmi in ya sake matar shi saki uku, yani tallaqaha thalathan aw bi thalathi, akwai mace ka sake musulmi ya sake matan shi saki uku zama ɗaya, shine tallaqaha thalathan. In ya sake matar shi saki na uku, da ya ɗaya, da ya biyu, sai na uku shine tallaqaha bi thalathi na uku. Me ya kamata yi kafin ya sake mayar da ita hatta tankiha? To da Kirista ne zai sake matar shi saki uku, saki uku, kuma a bani ta rabu da shi, sai daga baya ya musulunta, ta musulunta, sai ya zo aurenta, alhali can ya yi mata saki saki nawa? Uku. Shi na aka ce bila muhallin. Musulunci ya yarda su sake aure, ba sai wani hatta tankiya zaujan gairan ba, ba muhallin, domin wancan sakin kafirci ne, ba musulunci bai tibari da shi.
Wala akwai illa.
Eh, kamar ya
Akwai illa. Inda wancan saki da sakin kafirci. Saki uku.
Eh.
Nan kuma tunda yanzu shi musulmi ne, ita ma ta musulunta, amma akwai saki ukun can na baya.
Eh.
Shin za ta gama idda ne kuma a cikin wannan tabin da za a?
A'a, ba matar shi bace, ya sake ta saki uku, ta kuma ta rabu da shi, sannan yake so ya aure ta, zai aure ta ba tare da idda ba, ba tare da idda ba, tunda matar shi ce. Sai dai in kuma tana zina da wani, sai ta yi istibra'i. Duk lokacin da mutum ba matar shi bace ta haɗu da wani, sai ta yi istibra'i. Eh. Ba eh? Wa qala al-bina'i biha banat min zawjiha makanaha. Eh. A aslama ne. A sharhi ne, a sharhi zaka sa a aslama ne. Eh.
Karatun da aka yi baya inda aka ce wa ƙurura alaiha in aslama, wanda aka nuna cewa ana tabbatar da shi wannan aure idan shi ya musulunta.
Eh. In kitabiya hurra, mutum na auren Kirista ko ba Yahudiya, amma yan ya in ya musulunta shi fa, auren fa yana nan.
Shi ne nake akwai wasu ibada wanda suke jingine da misali auren, matsalan kamar a ce to inda an tabbatar da auren, to suna cikin zama sai ita ko ita ko shi sai ɗaya ya mutu, to wannan auren ya tabbatar da gadon ɗaya ko a'a shi
In ɗaya daga cikin ma'aurata musulmi, ɗaya ba musulmi ba, shin akwai gado tsakaninsu? Shine tambayar ko? Eh? Eh? Shine tambayar?
A'a, wato abin da nake tambaya shine ai musuluntan shi ya tabbatar da auren da suka yi wanda yake sun yi ba suna musulunci.
Haka.
To anan tun da wannan auren ya tabbata, sai shi misali ya mutu, wannan tabbatar da auren.
Ya mutu akan me?
Misali ya rasu.
Ya rasu a wani addini?
A musulunci.
Sau musulmi mai auren Kirista ya rasu ko? Ko ba shi ba? Musulmi mai auren Kirista ya rasu, shin akwai gado tsakaninsu? Babu. Ikhtilafin ne.
Ana karatu hankalinsu yana
Mamatan mu Allah ta'ala gafarta musu, abin da ke damu wannan ƙasa Allah kai mana afuwa ya rabbal alamin. Wannan sarkin Gobir da ya rasu, muna fata Allah ƙara mai rahama, Allah gafarta mishi, Allah sa ya huta. Wanda suka yi mummunan aikin, Allah ka tona musu asiri, Allah kai mana maganin su. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allah gafarta mishi, Allah gafarta musu gaba ɗaya. Da wannan baiwa Allah ta ƙone a wannan unguwa, muna fata Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Mahaifiyar wannan, to Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, Allah sa sun huta, Allah kai musu gafara, mu kuma Allah ba mu sa'a tafiya, Allah sa mutuwa ta zama hutu gare su. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma la ta'khuzna bi dhunubina wa la ta'khuzna bima fa'alna. Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma hafazna ya rabbal alamin. Allahumma hafazna bi aynika allati la tanam wa hafazna bi rukunika alladhi la yuram. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma ij'al Nigeria bilad amnin wa amanin was salamati wal islam. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان والسلامة والإسلام يا رب العالمين. اللهم احفظنا يا رب العالمين، أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.